Labaran barka da asuba.
To a labaran na barka da asuba za ji cewar malaman kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya da ke Bichi nan Kano sun zargi hukumar gudanarwar makarantar da karkatar da kuɗaɗen TETFund da aka baiwa makarantar. Ma'aikata da dama ne suka makale ƙarƙashin ɓaraguzan gini bayan da wani bene mai hawa bakwai ya rufta a can jihar Legas. Likitocin ƙasar nan da ke aiki a ƙetare sun miƙa kokensu gaban majalisar dokoki ta ƙasa kan ƙudurin wajabta masu yin aikin shekara 5 a Najeriya. Da ya ƙetare, tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya maka tsohon lauyansa kotu saboda zarginsa da cin amanarsa. Misaro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gari ya waye, da fatan an waye garin cikin ƙoshin lafiya. Yau take zama Alhamis 22 ga watan Ramadan shekara 1444 bayan hijira. Tafiyayen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai kenan da 13 ga watan Afrilu na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Ƙungiyar malaman kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya da ke Bichi a nan jihar Kano ta zargi hukumar gudanarwar makarantar da karkatar da wasu kuɗaɗen wanda asusun tallafa manyan makarantu TETFund ya baiwa makarantar har naira miliyan 34 domin biyan haƙoƙin alawus na masu sanin makamar aikin koyarwa domin warware wani batu da ya taso daga hukumar nan ta EFCC. Ƙungiyar ta bayyana cewar a baya hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta tilasta wa kwalejin ilimi ta biya ɗan kwangila wasu kuɗaɗe, amma daga baya ta yanke shawarar karkatar da kuɗin na TETFund domin biyan wasu buƙatu na daban. Shugaban ƙungiyar malaman kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya da ke Bichi a nan Kano, Dr. Hussaini Yahaya, ya bayyana kwalejin a matsayin tamkar wata sakandare saboda yanayin taɓarɓarewar da samu kanta a ciki, inda ya koka kan yadda ɗaliban makarantar da kuma malamai ba su da wani katin shaida da ke tabbatar da su a matsayin 'yan makaranta. Bugu da ƙari, ya ce a Alhamis ɗin makon jiya ne ƙungiyar ta shiga yajin aikin sai baba ta gani saboda matsalolin da suka shafi rashin saka kuɗi a asusun biyan fansho da kuma sauran wasu matsaloli wanda har kawo yanzu babu wani mataki da makarantar ta ɗauka akan wannan batu.
A cikin abubuwan da muka ƙalubalance su da shi akwai rashin katin shaida na malamai da ɗalibai. Duk da sun ɗan motsa kan na ɗalibai, amma har yanzu akwai matsaloli a kansa. Amma na malamai har gobe duk malamin da ya gani da ko ma'aikacin da ya gani da katin shaida, wannan katin shaida ba na gaske ba ne, na boge ne. Saboda in kama kana so in ka je kasuwar Sabon Gari nan wurin masu printing ɗin ka ce a yi mun ID card na FCE Bichi, za a yi maka.
To kamar da yadda aka ji a martanin da shugaban kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya da ke garin Bichi a nan jihar Kano, Farfesa Muhammad Fage Mayar, ya bayyana zargin karkatar da kuɗin da malaman suka yi a matsayin wata jita na mai cewa dole ne a biya malaman da abin ya shafa haƙoƙinsu.
Cikin abu
Kazalika ya zargi ƙungiyar da rashin bin ka'idar da ta dace kafin tafiya yajin aiki da suka fara a makon jiya. Dangane da maganar ta ID card kuwa, shugaban makarantar ya bayyana cewar kwalejin tana da katin shaida da take da shi, to sai dai akwai buƙatar a sake inganta shi. Sai kuma ya ce ƙoƙarin yin hakan ya game da cika saboda rashin haɗin kai da aka samu.
To bara mu je ga muryar shi shugaban makarantar domin jin ƙarin hasken da yi.
Ya zo ya ba da wato ainihin rahoton information ɗinsa, wato saƙonsa ga baki ɗaya, wanda za a ɗora akan ainihin ta na'ura domin na kwamfuta, domin a riga a fassara abin akan katin. Ya zama na kai tsaye kawai da abin da ka rubuta shi za a rubuta maka a jikin katinka. Mun ce su zo, har yanzu mutanen ba su zo sun ba da wannan wato ainihin bayanan da ake nema ba. Wannan shine a maganar hakika. Magana ta gaskiya shine wannan wasu mutane ne kawai masu son tada zaune tsaye, wanda ba sa son a yi abu yadda ya kamata cikin lumana. Kuma kowa dai ya san irin ƙoƙarin da wannan hukumar makarantar take yi wajen kawo ci gaba, musamman ci gaban ilimi na koyo da koyarwa a wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya.
Bugu da ƙari, Farfesa Muhammad Fage ya ce rashin saka kuɗi a cikin asusun biyan fansho ya samo asali ne daga tsarin nan na biyan kuɗi da gwamnatin tarayya ke amfani da shi na IPPIS, kuma ƙungiyar tana sane da irin ƙoƙarin da ake yi domin magance matsalar.
Su kuɗin wato tallafi da ake samu daga ita hukumar tallafi ta TETFund, musamman wanda ya shafi teaching practice, wato allowance ake bayarwa na kula da wanda suke ake hora wajen karatu, koyon karatu, ana ba da shi ne shekara-shekara, kuma kowace shekara aka bayar ana bin ka'idoji kafin a rarraba kuɗin ga duk wanda suka je wannan aiki na teaching practice. Duk wanda ya je aikin kuma ya biyo ka'ida, za a biya shi kuɗinsa, babu yanda za a ƙi biyan kowa kuɗinsa. Maganganun da suke faɗa maganganu ne kawai na shaci faɗi wanda suke amfani da su kawai ba tare da sun zo sun tabbatar da gaskiyar maganar ba. Duk wannan abun abu ne wanda za a zo ofishin provost a tambaya cewa ya kaza yake, kuma provost zai bayani. A'a, abin ƙoƙarin da ake kawai shine na a tallata, a fallasa da wani abu makamancin wannan.
To daga turka-turkar da ke faruwa a can kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya, sai mu koma ga labarin gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya kaddamar da 'yan majalisar gudanarwa na manyan makarantun jihar Kano. An kaddamar da kwamitin gudanarwar ne ranar Laraba biyo bayan shawarin kwamitocin koli da ke ziyartar makarantun suka bayar. Da take nata jawabin, kwamishinar ilimi mai zurfi ta jihar Kano Dr. Mariya Bunkure ta bayyana cewa an zaɓo 'yan majalisar gudanarwar ne bisa cancanta. Ta bayyana cewa gwamnati na ganin su da daraja, sannan kuma tana fatan za su yi aiki tukuru domin cimma nasarorin da aka sanya gaba.
A ɓangaren tsaro kuwa, gwamnatin jihar Kaduna ta ce hare-haren da sojojin saman ƙasar nan suka kai a ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar ya taimaka wajen samun nasarar halaka 'yan bindiga da suka ranta a nakare bayan matsin lambar da suka ji. Kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwan shine ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Laraba a Kaduna. Aruwan ya ce da misalin ƙarfe 9 da mintuna 44 ne na safiya ma'aikatar ta karɓi kiran neman ɗaukin gaggawa bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari ƙauyen Sabon Layi da ke karamar hukumar ta Birnin Gwari. A cewarta, hakan ta sa aka tuntuɓi dakaran rundunar sojan sama masu gudanar da shirin sumame na Operation Whirl Punch domin ɗaukar mataki, kuma rundunar ta yi gaggawar ɗaukar mataki wanda hakan ya taimaka wajen halaka 'yan fashin dajin da suka tsare.
Ta nan kuma wani bene mai hawa bakwai da ake kan aikin gina shi a yankin Banana Island da ke birnin Iko ya ruguje, wanda hakan ya sanadin makalewar ma'aikata da dama a cikin baraguzan ginin. Jami'in hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa reshen jihar Lagos shine tabbatar da faruwar abun alhini ranar Laraba lokacin da yake ganawa da manema labarai. Bugu da ƙari, shi ma kakakin ma'aikatar ƙasa da tsare-tsarenta ta jihar Lagos Munkaila Sanusi ya tabbatar da cewar ba a samu asarar rai ba, in banda waɗanda suka samu raunuka da ake kan duba su yanzu haka. Ya ƙara da cewar benen da ake kan ginawa bai samu amincewa daga hukumomin da suka kamata ba.
Gwamnan jihar Bayelsa Sanata Douye Diri ya zama ɗan takarar gwamnan jihar a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan jihar da za a yi a ranar 11 ga watan Nuwambar bana. An gudanar da zaɓen fidda gwanin ne a ranar Laraba, kuma ba a samu wanda ya tsaya neman tiketin takara tare da gwamnan mai ci ba. Shugaban kwamitin shirya zaɓen, wanda kuma shine gwamnan jihar Osun, Sanata Ademola Adeleke, ya bayyana cewar gwamnan ya samu ƙuri'u 305, wanda hakan ya bashi damar zama ɗan takara ba tare da hamayya ba. Shi ma a nasa jawabin, gwamna Diri ya bayyana godiyarsa ga wakilan jam'iyyar saboda damar da suka sake bashi domin ganin ya sake yin tazarce akan kujerar gwamnan jihar.
Ta wani ɓangaren kuma, ƙungiyar 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare ta miƙa ƙorafinta kan ƙudurin dokar da majalisar dokoki ta ƙasa ke shirin bullo da ita na wajabtawa likitocin ƙasar nan yin aiki na tsawon shekara 5 a Najeriya kafin a ba su lasisin zama cikakkun likitoci. Ƙungiyar, wadda ta ƙunshi likitoci a ɓangare daban-daban da ke aiki a ƙasashen ƙetare, sun bayyana damuwar tasu ne ta cikin wata wasiƙa da suka aike da ita ga shugaban majalisar wakilai Femi Gbajabiamila. Kazalika ƙungiyar ta yi kwafin wasiƙar zuwa ga shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan da shugaban kwamitin lafiya na majalisar dattawa Sanata Dr. Ibrahim Oloriegbe da kuma shugaban kwamitin a majalisar wakilai Dr. Tanko Sununu. Ƙungiyar ta bayyana cewar ƙudurin dokar ba zai taimaka ba wajen magance ƙaurar likitoci da ake samu daga ƙasar nan zuwa ƙasashen ƙetare.
A wani labarin kuwa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tashi daga birnin Madina zuwa birnin Makka na ƙasar Saudiya a ci gaba da ziyarar aiki ta kwanaki 8 da yake yi a ƙasa mai tsarki. A lokacin da yake birnin Madina, shugaban ƙasar ya ziyarci wuraren tarihi na addini da suka haɗa da wani babban wajen baje koli na ƙasa da ƙasa na kayayyakin tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kuma yi salloli biyar da kuma sallar tarawih a masallacin Annabi da ke birnin Madina kafin ya tashi zuwa birnin Makka a daren jiya Laraba.
Ana sa ran shugaban ƙasa zai gabatar da ibadar umra da zarar ya sauka a birnin Makka a daren jiya.
To daga ƙetare, tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kai tsohon lauyansa kotu kan zarginsa da cin amanar sa dangane da wata kwangila ta dala miliyan 500 da suka kulla tsakaninsu. Ya ce lauyan nasa mai suna Michael Cohen ya saba ƙa'idojin aikinsa na lauya, wanda ya kamata ya amfani da ƙwarewarsa wajen bashi kariya. Shari'ar dai ta zo ne dai lokacin da abokan Trump ke ci gaba da farwa lauya Cohen, wanda shi ne babban mai gabatar da shaida a binciken da ake wa tsohon shugaban ƙasar a wata kotu da ke birnin New York. Idan ba manta ba, a makon da ya gabata ne wani mai gabatar da kara Manhattan ya tomi Mr. Trump da aikata laifin zamba cikin aminci ta hanyar bayar da wasu makudan kuɗi ga wata jarumar fina-finai ta batsa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
'Yan Najeriya sun shigo da wasu nau'in kayayyaki har guda tara da darajarsu ta kai naira tiriliyan 18 da biliyan 12, wanda ke cikin jerin haramtattun kayayyaki da babban bankin ƙasa ya hana shigo da su Najeriya tsakanin shekarar 2016 zuwa shekarar 2022. Babban bankin CBN ya ware kimanin abubuwa 41 da aka hana shigo da su ƙasar nan daga ƙasashen waje. Babban bankin ya ce wannan takunkumin wani ɓangare ne na ƙoƙarin ɗorewar samun ci gaba a ɓangaren kasuwar 'yan canji. A wani bincike da aka yi kan cinikayyar ƙasashen waje a Najeriya, an shigo da kayayyaki irin su ɗanyen dabino da kayan lambu da naman dabbobi, sai kuma kayayyakin karafa da roba da tufafi da dai sauransu.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren na wasanni, ƙwallayen da ɗan wasa Karim Benzema da kuma Marco Asensio suka samu wajen zira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya taimaka mata wajen samun nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a wasan kusa na ƙarshe na gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da ci 2-0. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ga ƙashin mai horaswa Frank Lampard ta so ƙoƙarin ta samu nasara, amma kuma kannata bai cimma ruwa ba. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta samu nasara kan Napoli da ci 1-0 a wasan da suka kara.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana ne ya bayyana cewa Kaba da ke jihar Kano da Katsina za su kasance cike ne hasken rana akan ma'aunin Celsius 39, yayin da Bauchi da kuma Yolan jihar Adamawa za su kasance cike ne sanyi akan ma'aunin Celsius 38. Idan muka leƙa yankin kudu, yana kwa da ke jihar Bayelsa da Asaba da ke jihar Delta za su kasance cike ne gajimar akan ma'aunin Celsius 29, yayin da birnin Ibadan da ke jihar Oyo da Abeokuta da ke jihar Ogun za su kasance cike ne cida akan ma'aunin Celsius 33. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Yawunde da ke ƙasar Kamaru zai kasance cikin yanayin cida akan ma'aunin Celsius 32, yayin da Maradi da ke jamhuriyar Nijar zai kasance cikin yanayin cida akan ma'aunin Celsius 22.
To musaro ranka ta kab labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar malaman kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya da ke Bichi a nan jihar Kano sun zargi hukumar gudanar makarantar da karkatar da kuɗaɗen da asusun tallafa manyan makarantu TETFund ya baiwa makarantar. Ma'aikata da ke neman dama sun makale a ƙarƙashin baragwazon gini bayan da wani bene mai hawa bakwai ya rufta a jihar Legas. Likitocin ƙasar nan da ke aiki a ƙasashen waje sun miƙa kokensu gaban majalisar dokoki ta ƙasa kan ƙudurin wajabta musu yin aikin shekara 5 a Najeriya. Daga ƙetare kuwa, tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya miƙa tsohon lauyansa kotu saboda zarginsa da cin amanarsa.
Jin daɗin mashekari ɗan akuya da tozo. Jin daɗin mashekari ɗan akuya da tozo, karin maganar kenan a wannan rana ta Alhamis. Daga ita sai Alhamis, daga ita sai Juma'a, haji babbar rana. Ta madadin sashin labarai da al'amura da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 zango FM, Kolawale Omoni shine wanda ya tace labaran nan kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.